Sunana Abdullahi Baban Doki, Gandun Albasa. Don Allah, don Annabi, muna roƙon Allah da ma'aiki, gwamnati ta taimaka ta sauƙaƙa wa waɗannan yara wannan al'amari. Don Allah, abin nan ya ishe mu. Wallahi mata masu tafiya asibiti yau ƙarfe 6 naga suna wuce ta cikin unguwa. Ni kuma yanzu gani Giginyu na nufa, na fito daga Gandun Albasa kuma zan tafi kuma a ƙafa, babu abun hawa. A taimaka don Allah, don Annabi, gwamnati ta taimaka a yi adalci, a tausaya yaran nan. Don Allah, don Annabi, a taimaka.
Yara ga sunan suna ta tafiya daga makaranta da ƙafafuwansu. Yau wasu yaran ma saboda babu abin hawa ba za su iya zuwa makaranta ba, saboda sun yi ba za su iya tafiya da ƙafa ba. Yanzu haka Sabon Gari zan je siyayyar kaya, amma a dole sai da na roƙi ɗan uwana ya ɗauke ni a mashin ya kai ni. Don Allah, don Annabi, a taimaka mana a janye wannan.
Ba masu ƙarfi ba ne, sai sa muke fata dan Allah, dan Annabi, gwamnati ta duba mu, ta sassauta mana wannan al'amuran, mu koma mu ci gaba da ɗaukan al'umma. Shine abin da muke fata. Dan Allah, dan Annabi, gwamnati ta taimaka mu, ba mu da ƙarfi, talakawanta ne mu, ta duba mu, muna cikin wani hali a rayuwa. Wannan sana'a gaba ɗaya komai yayi tsada.